Kusan wannan shi ma Malam Muktar za mu ga ko da yaushe a wancan karan ma da aka yi karatun, wata da ta ji an yi tambaya gab da za a yi sallah na maraba da Ramadan da ya gabata, aka yi gab da Ramadana, wanda Malam Awal El Wazir ya zo yi da Malam Tahir suka gabatar a nan a wancan masallaci na maraba da Ramadan. Daga ciki akwai wanda suka ta rubuta tambaya daga waje ne ma take tambayan wannan, har wata daga cikin ɗaliba ta ce malam irin muhimmi ta ga yadda ana nan daga waje ta bugo tambaya nan, ta bugo tambaya, aka yi tambaya akan karatun da aka yi, sai ta ga kuma irin wannan abin da ake badawa fa data ne ke tafiya, har take cewa Malam Muktar ya bada lamban waya domin ganin cewa har da aka tashi ita ma tana so ta dan bada nata gudunmawa na data. To Allah ya ƙara mai irin su da yawa, Allah ya sa ta zo, in ma bata zo wasu ma su koyi da irin ta, su ma su nemi abin nan din. Duk malam ya gama duk duniya malam ana bada lokaci ne na yaɗa baki sai ina zaki samu dacewa ba, lokaci dai yana tafiya. Wannan dama ne malam ya je ya kawo mana wanda wane ya tafi, wane ya tafi, wane ya tafi. To me muka yi? Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah. Insha Allah za mu kira malam, babban malamanmu, shugaba kuma ta Nisa'us Sunna na nan gundumar Rigasa, Malama Ramlat, ita ma kam Igabi Local Government. Ubangiji Allah na kai a takbir. To yau ga uwa ta zo, sai mu zo na iyayenku mata. Muna da Ramadana ne ba mu samu su malama ba, kuma dole kuma malama uzuri. Malama duk sanda aka kira ta wallahi tana zuwa da azumi kuma ta zo goron sallah. To amma ko lokacin da in na kira ta ji nake tana kai kai ku raba ku aje nan nan ana ta raba kayan marayu. Allah ya saka musu malama da alkhairi. Wallahi na ce to malama miki uzuri, amma bayan sallah ai insha Allah dai muna nan. Kuma ta alƙawari malama tun wuri ta zo, tun kafin ai layi ɗaya malama suka zo nan da ita da Malama Maryam Muhammad. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Iyaye in suna raye Allah ya sa a gama da su lafiya. Idan kuma sun rasu Ubangiji Allah ya musu rahama. Ƴaƴa Allah ya shirya zuri'ansu yanda suke ta wannan ƙoƙarin, Ubangiji Allah ya gwada mana su ma masu yi ma nasu zuri'an hidima haka. Idan an yi kuma Allah kai ne mai karɓa, Allah ya karɓa mana. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Malama bismillah. A ai da sauran lokaci mana. Da sauran lokaci yayi malama. Daga nan har ƙarfe 1 malama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, iyayena, yayyuna, ƙannena na wannan anguwa mai albarka, wannan gari mai albarka, ma'ana garinmu na Rigasa, kuma wannan anguwa mai albarka, anguwar Satellite Area ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, ina muku barka da sallah, kuma ina muku addu'a tare da ni kaina da fatan Allah tabaraka wa ta'ala karɓa mana ibadar da muka gabatar. Allah ya sa mana a cikin kyakkyawan mizaninmu na lada. Allah kuma ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'o'inmu da muka yi a ciki. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kai ya jarabce mu da abin da ya rubuto mana wanda ya kasance ƙaddara ne a gare mu, ya faɗa gare mu baki ɗaya. Allah kuma ya sakan yawa malamanmu da alkhairi maza da mata. Malam ya yi bayani, matuƙar bayani, kai ba ma inda malam bai shiga ba. Dama ya mana bayani akan cewa me za mu gudanar bayan Ramadana, sannan kuma da kula da tarbiyyar yaranmu. Muna roƙon Allah ya mana muwafuka.
Allah ya taimake mu. Wa'innan 'ya'ya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu, Allah ya sa musu albarka, Allah ya tsare mana rayuwarsu. Wa'inda muke ganin sun karkace a bisa hanya madaidaiciya, Allah ya dawo mana da su. Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. To ganin kasancewar lokaci ya riga ya tafi, ba za mu samu damar ɗan gudanar da abin da muka saba gudanarwa ba. Amma dama na ce za mu ɗan yi bayani a bisa gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ni'imomin da ya mana waɗanda ba za mu iya lissafa su ba. Allahu Tabaraka wa Ta'ala ya mana bayani a cikin Suratul Luqman, inda yake cewa a daidai gurin da yake cewa anishkur li wal walidayka ilayyal masir. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ka gode mun, in ji shi kanshi. Me yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ce mu gode masa shi kansa? Saboda idan ki kalli halittarki da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya ki da abin da ya zaɓan maki, wallahi wajibi ne ki gode ma Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na farko, babban godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya yi mu a cikin wannan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya faɗi da kanshi ya ce ita ce mafi alkhairin al'umma. Sannan abu na biyu, ya lulluɓa mu da bargon musulunci. Alhamdulillahi rabbil alamin. ‘Yan uwata, wannan kaɗai abin ƙwara biyu wallahi ya isa mu gode ma Allah duk halin da muka kasance a ciki. Saboda yanzu akwai wata duk a nan gurinmu, akwai wata duk kamanninmu, wata ta kai kaka, wata ta kai uwa, wata ta kai yaya, wata ta kai ƙanwa masalan. Amma wallahi tallahi ‘yar uwata, suna can suna wahala, su yi wahala a duniya kuma su yi gobe kiyama. Amma ni da ke fa sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓo mu, ya sanya mu a cikin musulmi. Ina fatan mun gane, ya kamata dole mu gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wata rana ba zan mance ba, kamar shekaru kusan 30 da suka gabata a nan Rigasa. A lokacin iyayena za su san wannan kalmar da zan faɗa. Ainihin lokacin yare su suke yin tallace-tallace na manja, na ainihin kayan sanyi na yara, na robobi, kifi, haka suke bi gidajen matan aure. Haka ne iyayena ko? Wata baiwar Allah tana ɗauke da manja. Ta shigo cikin wani gida, ta ce ga manja, sai ta tarar da matar da tsohon ciki ita kaɗai a gidanta. Tana zaune, sai ta ce mata kawo, sai ta kawo. Ta ƙoƙarta da kanta ta sauke manjan a gabanta. Sai ta ce mata dan Allah ɗan yi haƙuri, ɗan shiga nan ɗakin ki ɗauko galan. Ta shiga ɗakin ta ɗauko galan. Ta ce ta sa mata kwalba shida. Ta sa mata kwalba shida. Ta ƙirgo kuɗinta a nan inda take ta bata. Ta naɗa ganwo ta ɗauka kayanta ta ɗora a ka, har ta fita sai ta dawo. Sai ta ce mata baiwar Allah, ta ce na'am. Sai ta ce gaskiya ku musulmi kun ji daɗin ku. Sai ta ce me ya faru? Ta ce yanzu ki gani fa yawo nake da rana. Ga rana ga kaya aka. Ina shiga gida gida, ba dole bane ma in sayar. Amma na shigo na isko ki cikin inuwa. Kina zaune miƙe da ƙafafuwanki. Na sauke kaya na da ƙyar. Kika ce in shiga ma in ɗauko maki inda zan zuba maki. Na zuba maki, kika ce in mayar, na ɗauka na mayar. Ta ce gaskiya ku Hausawa kun ji daɗin ku. To ina ka maki wannan ɗan bayani ne ‘yar uwata? Don ki san cewa wallahi tallahi mu muna cikin gata da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana. Da haka mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan kuma mu gode wa mazajenmu. Mu gode wa mazajenmu. Ko gidan haya ne ba nashi ba, don shi kike zaune gidan nan. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba ko shekara ki 30, Allah kyauta ba fata muke ba a gaban iyayenki. Ba za ki taɓa tashi ki je gidan wani ba ki ce kama haya a cikin gidan ki zauna, ko yana yiwuwa haka? Baya yiwuwa. Amma idan ya riga ya aure ki, in ma baya da mahalli ko gidan haya ne shi Allah ya ɗora mawa, shi zai kama wannan gida, ki shiga cikin wannan gida ki zauna. Yanzu idan an tashi me ake cewa? Ɗakin wance za a je, ba za a ma kira ɗakin shi ba. Kai ko gidan shi ne ma gidan sama da ƙasa, akwai wata baiwa Allah sai ki ji ana cewa gidan wanci ko gidan hajiya wanci, kuma alhali gidan shi ne ya gina. Kuma wallahi naki ne, naki ne, wallahi naki ne. To shi abin nan awa nawa yake yi a ciki?
Awa nawa wani ma gabaki ɗaya a rayuwar shi kwanakin gidan ƙwara nawa ne yake a cikin gidan? Idan ya kasance matafiyi ne, gidanki ne, ki shiga inda kike so. Da zarar misali a ce bohol ɗin da ya miki na zamani ya samu matsala, yanzu zaki ɗaga waya ki kira shi, ki ce bohol fa ya samu matsala. Yanzu zai ce to bari za a turo da mai gyara, a zo a gyara maki. Wutar lantarki da za ta samu matsala, yanzu na zaki buga waya ki gaya mai wuta fa ya samu matsala, ya ce to yanzu za a turo da mai gyara a zo. Bai san komai ma ya samu matsala a gidan naki ne. Da haka ‘yan uwana mata, mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ni'imomin da ya mana wanda ba za mu iya lissafa su ba. ‘Yan uwana, na ɗauki wannan kalman ne in tunatar da kaina da ku da ita saboda halin rayuwar da muka kasance a yau. To dama Allah Tabaraka wa ta'ala ai shine musarriful ibad. Allah shi ke jujjuya bayansa yadda ya so, ko ba haka ba ne? To mu sani cewa wannan abu da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala zai wuce. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala zai wuce. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri. Mazajen nan namu mu riƙe su da daraja, mu karrama su, mu girmama su, kan mu wulaƙanta su. Su ma ba haka suka so rayuwarsu ta kasance ba, ba haka suka so ba wallahi. Idan mai gida fa ya fita ya je kasuwa, kullum gurin shi abin da yake so, abin da ya je ya kai kasuwa ne ya sayar. Ina zai je? Gunki. In ya so wani abu ma ke zai kawo mawa, in ma bai so ba cinikin da ya ke zai zo ya kawo mawa. Da yawa ba yawa ke dai zai nufa. Da haka don Allah mu gode ma Allah. Wannan yana daga cikin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta yadda za mu girmama mazajenmu, mu girmama ɗakunanmu, sannan kuma mu ji tsoron Allah kamar yadda nan malam yanzu ya tashi ya tunatar da mu a bisa kasuwanni da muke zuwa. Lalle zuwa kasuwanmu wallahi wa'insu daga cikin mu lalura ne. To don Allah mu sanya tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Idan misali a ce kin je sayan abun nan, gurin nan fa so galibi kasuwa fa aka ce guri ne a matse. Kin je sayan abu gun wani, lalura ne ya kai ki. Ki sunkuya ga baki ɗaya ki tsuguna mana. Da gaba kamar yadda malam ya faɗa, ki duka. Kuna ji fa abin da malam ya ce, wata sai an ce a ce da Allah baiwa Allah ɗan kauce za mu wuce. Ina daɗi. Kin tsuguna kin sunkuya kamar cikin gidan mijinki. Dan Allah idan mun je kasuwa mu san kasuwa muka zo. In gidan mijinki kike, wallahi ba dan ba lokaci ba kuma ga malamai na, wallahi sai in miƙe nuna miki yanda ya kamata ma ki yi tafiya. Wallahi wannan ba matsala ba ne. In gidan mijinki ne daga ke sai mijinki, akwai tafiyar tsakar gida, akwai tafiyar uwarɗaka, akwai tafiyar falo. Wallahi ina gaya muku, kuma sannan akwai dukawar tsakar gida, akwai dukawar falo, akwai dukawar uwarɗaka. Wallahi wannan ba haramun ba ne. Wannan ke da mijinki. Amma lalura ya sa kin je kasuwa, ya kamata ki tsoraci Allah. Wata rana babban malamin yana gaya mana, Allah ya kare mana imaninsu da rayuwarsu. Malam Tahir yana gaya mana wata baiwar Allah lalura ya kai ya dawo na ainihin yau. Sai ta ce ma mai gidan, dan Allah ya mata izini za ta ɗan je ta riƙa ɗan siyo kayayyaki tana bin gida-gida saboda abin da za a ce yana neman ya faskara. Sai mai gidan ne ya buɗe baki ya ce wallahi shi yana jin ƙyamar haka a ran shi. Ta ce kai ya ji komai, da izinin Allah za ta kiyaye doka. Ya ce to shi kenan. Ta fita, idan ta je kasuwar bacci wurin 'yan gwanjo za a ba ta kujera a nan fa bakin titi ta zauna. Mai gwanjon nan ya buɗe mata ta tsitsinta ta tsitsinta, a yi lissafi ta bashi kuɗin shi ta ɗauka, sai ta baro anguwarsu sai ta je wata anguwa, sai ta je can ta kai wannan kasa ɗan samu na cefane su dawo. A shi wannan bawan Allah da yake sayan mata da wannan kaya, wallahi abin da yake kawai ƙirga ya bata ta bashi kuɗin shi, wanda yake kusa da shagon shi, shi kuma ashe yana nan ya haɗa yawu a kanta. Duk sadda ta zo yana kallanta. Irin dukawan nan da za ta haka tana tsinta daga can ranar sai ya baro da shagonsa sai ya zo gurin. Daidai bayan ta in ta sunkuya kawai sai ya kai mata duka a gurin. Ta ɗaga kai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta fashe da kuka ta ce Allah ya isa tsakanina da kai. Sai ya ce ke biki san tun sadda kika zo kasuwan nan ba da kin zo hankali na tashi yake akan ki. Tana kuka ta ban mami gwanjan nan tashi ta yi gida. Ta ji ta sami mai gida tana kuka, ya ce me ya faru? Ta ce mai gida kaje, ya ce abin da nake jin tsoro kenan.
Ya ce ki yi haƙuri baiwar Allah, Allah zai rufa mana asiri. Kaga wannan fa ta kiyaye doka ne fa, dan girman Allah. Ƴan uwana mata, mu tsoraci Allah, mu tsoraci Allah. Ta yanda idan mun je sotari kasuwannin nan, wani lokaci kamar yadda Malam ya faɗa, mukan yi abubuwa wai don mu samu sauƙin ₦10, ₦5. Za mu iya jawo arzikin da Allah bai bamu ba ne? Wallahi ba za mu iya jawo shi ba. Duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu kare mutuncinmu. Musulunci ma yana ƙoƙarin ya kare mana musulun, ya kare mana mutuncin kanmu. Ba an hana ki zuwa kasuwa, musulunci bai hana mace ta je kasuwa ba, amma akwai sharaɗi. Akwai sharaɗi wallahi. Daga cikin sharuɗin, ‘yar uwata, kamar yadda malamai suke bayani akai shine, idan zaki je kasuwar, abu na farko ana so ki yi addu'a. Ai mun san addu'a shiga kasuwa ko? Wacce ce ma? Na? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyul la yamutu biyadihi alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Yar uwata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace duk wanda ya je kasuwa, waje ya je kasuwa ya faɗi wannan addu'a ya shiga, Allah zai bashi lada miliyan 1. Ai duk abin da zamu yi, mu riƙa yin shi a bisa ilimi. Wallahi ba kin je bane, to me zaki je ki kasuwa banda wahala? Ai wahala ne yake kai mata kasuwa wallahi. Mu yadda Allah ya jikin mu, wallahi mu zauna cikin inuwa ne. Mu sha AC, jikin mu yayi sanyi, mu ji daɗi, mu yi bacci, mu tashi, mu ci, mu ƙoshi, mu bauta ma Allah. Idan mazajen mu sun zo mu kyautata musu. Wallahi shine jikin mu. Amma shiga rana ai wahala ne. To idan ya kama ya kasance idan zaki tafi, yake yar uwata, ya kasance kin tafi a bisa ilimi, kin san dama idan kika je zaki samu lada ne, ba zunubi zaki samu ba. Amma wa'insu mu sai mu samu zunubi. Na shigo moto da wata baiwar Allah wallahi a rana muna tafiya take gaya mun cewa tana tsaye ta gama cinikin kaya, ita ma irin na ɗinke-ɗinke da mata suke yi haka. An yi cinikin kaya na ₦7,500 a matsayinta na talaka, ta haɗo jari gaba ɗaya. Ta riƙo. Ta buɗe jaka kawai sai jaka ta ce, "Ai dama a buɗe niki." Wata baiwar Allah ta buɗe zip ɗin bata sani tana ta tana tsinta. Ta zara 7,000 ɗin da 500. Ta ce a daidai lokacin dama ta je can kafin ta haka ta sai ɗan zip, ta sai ɗan menene botul da sauransu, sai dai ta koma gurin mai sai da zip ɗin ta ce don Allah ya taimaka mata ya rage wani kuɗi ya bata ta samu kuɗin da za moto da za ta dawo gidanta. Yanzu wannan don girman Allah me ya kai ta kasuwa? Sata ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ka tsare mu. In za mu shiga don Allah, don girman Allah ya ku ƴan uwana mata, mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, mu sani cewa wannan zuwa kasuwa lalura ne. Mu tafi da shi a bisa ilimi. Mun tafi mun yi addu'a mun shiga, idan muka shiga mu ji tsoron Allah kar mu yi sata. Abu na farko. Abu na biyu, mu ji tsoron Allah. Kasuwa ta haɗa, yanzu sai mu ce kasuwa ta haɗa maza da mata. To idan kika je gurin ɗa namiji in sayayya ta zama dole, ki ji tsoron Allah, kake mijin mutane fari. Farin me zaki mai? Ƙarshen ta ma matar shi ta fi ki kyau wallahi. Biki sani ba. To me zaki, me zai gani a gurin ki? Kawai sharrin shedan ne fa. Sharrin shedan ne. To idan muka je mu ji tsoron Allah, kan mu riƙa yi mazajen matan mutane fari. Sannan kuma kan mu riƙa rake sautin mu, dan sauti ma kala-kala ne. Ke kin san haka, ni na san haka, a matsayin ki na ya mace. Akwai sautin da ya kamata tsakaninki da ke da mijinki ya kamata ki yi shi. Akwai sautin da ya kamata tsakaninki da mijin wata idan ya kama ki yi, ki yi. Kin je, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam. Ina son abu kaza, ina son abu kaza, akwai?" In ya ce akwai, ki ce to ki ja baki tsaya. Akwai wanda za su ce wuce mana ga kujera. Dan wani shagon har uwar ɗaka da falo yake da shi. Wai sai ki ga baiwar Allah, musamman ƙannen mu mata. Ku ji tsoron Allah. Sai ki ga ta zarce ta wuce can ta je ta zauna. Me kike yi a can? Mace ana son ta kare mutuncinta wallahi. Bari ki ji ‘yar uwata, kin ga idan kika kare mutuncin kanki a matsayinki na mace, na farko kin kare mutuncin kanki, na biyu kin kare mutuncin iyayenki, na farko kin kare mutuncin mai gidanki, na biyu kuma kin kare mutuncin zuri'ar da Allah subhanahu wataala ya baki ko zai baki. Idan ko kika yi kuskure, Kika saki mutuncinki, to za ki zubar da wannan mutuncin ga baki ɗaya. Wani guri in ba a san ki ba, wallahi wani guri za a san ki, za a riƙa nuna ki, wannan fa ita ce yar gidan wani, ko wannan ita ce fa matar wani, ko kuma al'amarinmu na mata da an ganki wata za ta taɓa ta ce kalli wannan da kyau, idan mun matsa gaba zan maki bayani a kanta. Ba ma haka? Allah ka yafe mana. Muna haka, magana ne tana cinki, tana wucewa sai ce kin ga wannan, ce haba ai in na gaya miki labarin wannan ko kare baya ci ba. Kin ga me kika yi? Kin zubar da mutuncinki. In ƴaƴanki ne suka zo ce wa'annan ƴaƴan matan nan ne fa. Kin zubar da mutunci a gidan. Haka don girman Allah mu kiyaye. Mu kiyaye in ba zama dole ba. Menene naki na zama cikin kasuwa har ki shiga cikin shago a baki kujera ki zauna? Wata za ta tafi fa sai ta in ta shiga shagon ma ta zauna sai ta yaye hijabinta ta kawo shi a wuyanta. Ƴan uwana mu tsoraci Allah. Sai kuma ki duka tsinta kaya, nawa wancan, nawa wannan, nawa, wallahi mu ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. To ƴan uwana, wa'annan ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna suna da dama wa'anda ba za mu iya lissafa su ba, kamar yadda ya faɗi a cikin littafinsa. Ya ce idan da za mu zauna muna ƙirga abin da ni'imomin da ya mana ba za mu iya lissafa su ba. Wannan ko haka ne. Yanzu ko ba komi, a matsayinki na ya mace, ‘yar uwata, ya yi ki mace. A matsayinki na mace a dukkan muna alhamdulillah in ce iyaye da ƙanni duk mata ne ga muna Allah ya yi mu son kowa ƙin wanda bai samu ba wallahi. Allah ya yi mu mata idanuwan mu biyu, ƙafafuwan mu biyu, hannu, duk inda ake buƙata a ga ya mace, duk wanda ta miƙe wallahi za a ce wannan mace ce. Ai ko dole mu gode ma Allah da ni'imar da ya mana. Da bai so ba, ko kuma da ya so ba haka ya so yi mu ba, da yanzu muna can a matsayin mata amma jakai. Jama'a ba haka ba ne? Da haka ya so masalan da bai ya sanya mu mata amma kuma muna matsayin aladu, ba haka ba ne? Kaga wannan ni'ima ce babba. Ya halicce mu a matsayin mutane, muna amsa sunanmu na 'ya'ya mata. To ya kamata mu gode ma Allah da ni'imomin da ya muna wanda ba za mu iya lissafa su ba wallahi tallahi. Mu yi ƙoƙari mu kame. Sannan kuma kamar yadda gaya muku da farko, yana daga cikin godiya ga Allah, godiya ga ni'imar da Allah ya yi mana, mu yi ƙoƙari mu riƙa kyautatawa mazajenmu. Kar mu wulaƙanta su, kar mu riƙa tisga su. Menene tisga miji? Shine misali kamar a ce mijinki ya fita, kina fafutuka kina sana Allah ya sanya miki albarka, amma kullum za a gan shi da koɗaɗɗiyar riga. Ai wannan kin tisga mijinki wallahi. Bai kamata ba. ‘Yar uwata, sadda zan je ma in sawo yadin in ɗinka mashi in bashi, har ma kin sani? Ai sai in na zo na faɗa. Na'am. Na'am.
Amarya ita ce ta mun ɗinki kayan.
Allahu Akbar. Mala ya fasa kwan, na'am.
Wallahi uwar gida ita ta mun ɗinkin.
Kuna ji ko? To kuna jin malaminmu. Yanzu dan Allah ba dan malam ya faɗa ba mun sani? Kun gani? Kishin sunna kenan kuna ji, ƙaramar sallah da ta wuce amarya ta yi mishi ɗinkin sallah. Babbar sallah da ta zo uwar gida ta mai ɗinkin sallah. Yanzu dan Allah in ba dan malam ya faɗa ba, ba dai sai muga malam yana shiga yana fita ba? Haka ake yi. Haka ake yi ‘yar uwata. Haka ake, sai mijinki shi ma ya fito cikin tsara. Amma wata zaki ga takalmin mijinta, takalmin mijinta wallahi da za a bar su a masallaci, misali a ce ya fita ya je sai yana dawo sai ya ga ai mata duk sun cika masallacin za a yi muhadara, sai ya ce kai ba zai iya zuwa ba, ya ɗauka takalmin nan sai ya koma. Idan da za a fito, ana fitowa an tashi muhadara, ta san wannan takalmin mijinta ne, amma wallahi ba za ta yi tsaye ba, ta ce ah mai gida na manta takalmin shi ne a nan, bari in ɗauka in kai mai. Wallahi ba za ki iya ɗauka su saboda lalacewarsu. Ko ba haka ba ne? Amma misali a ce kyawawan takalmi ne yayi haka, ya za ki ce? Jiwa ki ce kai wayannan takalmi kamar na mai gida na, kin ga haki ja baya kina nuna ma mata, ki sa hannu ki ɗauka ki ce to ya aka yi ba takalmin shi a nan? To saboda haka mu ɗin nan mu daina tisga mazajen, mu daina wulaƙanta su. Duk abin da kike ga ya daidai da mijinki, wallahi in kina da halin yi ki sai mishi, sai mishi ki bashi. Bangaren abin da ya shafi abin da za a ci, mun shigo cikin wani hali na rayuwa.
Wallahi yakan kasance mace yau ita ce za ta sawo tsabar da za a ci abinci, ita ce za ta yi cefane. ‘Yar uwata, yanayi ne a yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya juya, wallahi wata rana shi zai yi komai, dama shi Allah ya ɗora mawa. Idan kika yi kika ba ‘ya'yanki, kar ki manta da mai gidanki, duk yadda yake samai, idan ya zo ki bashi, ki ce mai gida ga ɗan abin da aka samu, dan Allah me zai ce miki? Na gode baiwar Allah, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya miki albarka. Ai abin da ake fata kenan. Kar ki manta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce aljanna mu mu mata tana ƙarƙashin wa? Ku faɗa da kyau. Mazajen mu. Aljannan mu tana ƙarƙashin mazajen mu. To kuna gani da wulaƙanci za mu samu aljannar? Wallahi da ladabi da biyayya, da yin ɗa'a zuwa gare su, da kyautata musu, da ƙasƙantar da kai zuwa gare su gwargwadon yadda shari'a ta ba da dama. A haka za mu samu aljannan mu, amma ba da wulaƙanta su ba, wallahi. Ba da wulaƙanta su ba. Mai gida ya dawo, kafin ya dawo kice to shegu maza ku yi ku gama cin abincin nan, ku tashi ku kwashe kwanukan. Yanzu idan ya dawo ya zo ya tarar da kwanuka a nan sai ya sa rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yana tafe bawan Allah, wallahi wani a ƙasa, wallahi wata rana malam yana gaya mana ya ce akwai waɗanda suke yin karatu tsakanin Magrib da Isha'i da su a nan masallacinmu na Alhaji Tukur Meta, masallacin Anas bin Malik. Yace wallahi sai ya tambaye su ya ce, ah malam wani kwana biyu lahiya ce? Wallahi malam, ya ce wani lokaci idan muka taso daga kasuwa, tunda ba kuɗin da za mu shigo moto mu dawo gida, ya ce a ƙasa za mu biyo hanya. Kafin mu kawo bakin ruwa an yi kiran sallar magariba. Ya ce sai mu shiga masallaci mai magarib. Mun gama azkar mun taso, kafin mu iso nan an yi kiran isha'i. Sai mu shiga cikin masallaci mai sallar isha'i kawai, sai daga nan sai mu wuce gida. A ƙasa. Yanzu ba za ki tausaya mai gidanki ba yake baiwar Allah? A ƙasa. Wata baiwar Allah mashin ɗin mijinta har ya yi ƙura, ya kai wata 6, 8 yana aje wai saboda bai da kuɗin fetur da zai zuba ya buga mashin ɗin shi je gurin aiki. Ita ba za ta san hikimar da za ta yi ba. In ₦500, ya 1000 in kina da ita, ki ɗauka ki baki ce gashi mai gida a sa mai. Ya sa mai sai ji sauƙi, kuma zai ji daɗi, kuma kin tausaya mishi. Kuma wallahi tallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Manzon Allah ya ce Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. ‘Yar uwata, ai ɗan uwanki na farko yo mai gidanki. Dan haka ku tausaya masu, mu tausaya musu ya ku ƴan uwana. Yin haka yana daga cikin godiya ga Allah da ni'imar da ya mana, domin ni'imar miji ni'ima ce babba. Ni'imar miji ni'ima ce babba. Misali yanzu waɗansu daga cikin iyayen nan daga cikinmu akwai wadda ta haihu ya kai 13, 14, 15. Akwai mai 12, akwai mai 11, akwai mai 10, akwai mai 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. Ko ba haka ba ne? Yanzu na zaki daga ɗanki kina mai tawai, ki mai kwalliya, ki riƙo hannunsa, ku biyo titi a tsaye kina kallon shi kina dariya. Idan wata ta san ki ta gani ta ce a yanzu hannu ya girma, ki ce wallahi kin gan shi nan. Me yasa kika yi haka? Wallahi saboda wannan miji naki ya nemo maki yanci. Ke yanzu da cikin shege kika same shi, kin isa ki riƙo hannun shi ki biyo layi kina tafi a tambaye ki ki ba da amsa? Mazan nan fa suna da matsayi a gurin mu wallahi. A haka ne muke samun matsala, ba ma nuna ma 'ya'yanmu darajar mazajenmu a idanuwansu, sai kiga namiji ya tashi ya wulaƙanta a gaban 'ya'yan da ya haifa. 'Ya'yan saboda uwa ta nuna ba komai ba ne shi, ta nuna komai ita take yi, komai sai dai ya zo kamar almajiri. Haka wani namijin ke komawa a cikin gidan shi. Na farko bai da kwanan kanshi, bai da butar kansa, bai da shimfiɗar kansa, bai da fulon kansa, bai da mafefecin kansa, komai nashi ba nashi ba ne, bai da cokalin kansa. A yayin da aka gama abinci ya bari, ke ɗauko roban nan in sa ma babanku abinci. Ya idan ta ɗauko wannan sai ta ɗauko miki barkakkiya ma wadda ta balle. Kawo kin ga shegiya. Da Allah ko ma ba ita ba, ɗauko abin nan na ce miki roba sai ki ɗauko min ballalliya. Laifinta ne? Ba laifinta ba ne, ke kika wulaƙanta shi kuma kina nuna ma 'ya'yan shi su wulaƙanta shi. Idan ta ɗauko roba sai a zuma, sai kuma ki miki ce in kai ma babanku.
Ke fa bai isa ba saboda ba shi ya ce fa ne ba, ba shi ya kawo ba. To saurara ki ji yake yar uwata. Saurara ki ji wata kalma da Malam Bahaushe ya faɗa, ko kuma in ce miki malamai suka gaya mana. Ana gane namijin da yake son matarsa a yayin da matar ba ta da lafiya. ‘Yan uwana mata, haka ne ko ba haka ba? Ana ganewa, domin wallahi wani idan matarsa ba ta da lafiya, duk inda hankalin shi yake tashi yake. Ba haka ba ne? Ya kai goro, ya kai mariyarsa inda zai ɗora kanshi. To ana gane soyayya tsakanin miji da mata idan mata ba ta da lafiya, mijinta za a gane yana son ta ko bai son ta. Sannan kuma ana gane soyayyan mata ga miji a yayin da miji ya zama bai da shi. Ba haka ba ne iyayena? Wallahi haka ne. A nan ake gane kina son mijinki ko ba kya son shi a yayin da bai da shi. Domin bari in kaɗa muku yanzu wata kalma. Tsakaninku da Allah ku gaya min gaskiya. Ku saurare ni kuma da kunnen basira. So tari na san mata, ni ban da kishiya. Ni ce uwar gida, ni ce amarya, ni ce ta tsakiya. Na'am, to amma so tari, saboda ina musharaka da ‘yan uwana mata, ina samu bayanan su daban-daban ina tarawa. So tari, so tari za ka ji ana dambe, ana faɗa tsakanin kishiya da kishiya, ana kai ruwa rana. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kika bincika gidan talakawa ne. Zai fita, an ce mishi fa gaskiya abin nan kwasta ɗin abin nan mudi ya ƙare, ce to ga 5,000 a sawo mai. Ba ta da matsala. Sai kiga tana ta kwantar da kai, tana ta kwanta. To wallahi idan haka ne ba don Allah kika yi ba, baki da lada. Ana so duk abin da mutum ya yi da zai yi guda 70, wallahi mu ne sama da su. Ga malamai na zaune. Wallahi mu ne sama da su. Kun ga dai ba su taɓa shan zafin rana ba ko? Ba su taɓa wahalar duniya ba ko? Wallahi mu ne sama da su. To kuma mu mata ko a nan gidan duniya abin da muke fata kenan, mu kawai so muke a ce ke dai ce sama. Ko ba haka ba ne? Ke dai ce a sama. Ba shi isa ba idan aka abin nan aka haɗa kishiyoyi, ita mai wayo, wa kishiya mai wayo tana kullum tana kallon alkhairin da wannan ƴan uwarta take yi, sai ta ɗauko sai ta haɗa da nata, ita ce mai wayo. Eh, to su can ba wani wahala, ba wani abin nan tashin hankali, ba faɗa, ba kashi, ba fitsari, ba jini, ba majina, ba baƙin ciki, ba wata damuwa, ba wani abin da za a nema a rasa, amma kuma a ce ke ce babba, ai ke ku Allah ya fifita mu wallahi. To amma ba za mu samu haka ba ƴan uwana mata fa, sai mun yi haƙuri. Don haka ya ku ƴan uwana, yana daga cikin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu gode ma Allah da ni'imar da ya mana, ya azurta mu da mazaje waɗanda suke kishin mu, suke son mu. Idan kika ga namiji ya furta miki wata magana rai ya ɓaci, ya haƙuri. Wai wani bawan Allah ake bada labarin shi, da ya yi aure sai mace ta fita, da ya yi aure sai mace ta fita. Wata baiwar Allah sai mijinta ya rasu, ta zo tana zaurci a layin, sai take cewa wai shi wannan bawan Allah me yake faruwa da shi? Da ya yi aure matarsa, sai aka ce kai baya da daɗi, masifaffe ne shi. Ta ce shi ne kawai matsalar shi? Aka ce ita ce to in Allah da sai na raba shi da wannan masifa, ni ko sai na aure. Ana nan, ana nan, a kwana tashi Allah ko ya kadarta ta aure shi. Ana nan suna zaune kwana ɗaya kwana biyu, ran nan sai ya shigo da halin nashi. Sai gashi ya shigo, yana shigowa abin da ya fara kicibir da shi ya ƙwallo da shi. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta fito da gudu ta ce me yake faruwa ne? Wani wulakanci ne? Uban wa ya ce aje mun buta a nan? Da ta ruga da gudu ta yi uwar ɗaka sai ta da ƙyar ya lafa ta, tana ta numfarfashi, ya tura ta ɗaka ya dani, ya haƙuri, ya haƙuri. Ta ce ka gaya ma duk garin nan wa ya taɓa ka? Ya ce wallahi ba kowa, ya haƙuri. Daga ranar bai ƙara ba wallahi daga.